Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe musu, ba su san ni annabi ba ne. Yace ko kuma Allah zai fitar daga zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah. Da muka je Ta'if yau ba kafiri ko ɗaya. Duk masu sallah ne. Muka je Ta'if, za Abdullahi dan Abbas bayan ya gama yawonsa na tafsiri da karantar da ilimi da zagayen duniya, ya ce bari ya je Ta'if ya rasu a can. Kabarinsa yana nan a Ta'if. Akwai ƙaton masallaci a tsakiyar birnin Ta'if. Girman masallacin kaɗai da za ka samu mai girman masallaci irinsa a Najeriya. Masallacin Abdullahi dan Abbas, kabarinsa yana jikin masallacin. Ya zo ya rayu a garin, ya rasu a garin. Garin da aka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, jibi kuma yadda ya koma. Ya zama cibiyar musulunci, ga karatun Qur'ani, sun fi ko ina an ce yawan hafizai yanzu a cikin Saudiya. To da ba haƙuri, da ya yi fushi akan abin da aka yi masa, ya rama, ko ya ce mala'ika ya jeho musu dutse su mutu, da musulunci zai yi? Da an halaka kowa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka yafe musu, ba sani ba. Kana wa'azi ba fushi ne aikinka ba, ba faɗa ne aikinka ba, cin mutunci ne faɗa aikinka ba.